أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Talata wanda ya dace da 17 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 11 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 19. Kafin nan akwai mai tambaya guda biyu. Tambaya ta farko wanda yake cewa menene hukuncin mutumin da kullun sai ya munana wa mahaifansa? Haƙƙin iyaye ya ƴan uwa haƙƙi ne mai girma a cikin addinin musulunci. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya haɗa ambatan yi masa bauta shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba da kyautata ma iyaye tare da juna a cikin Alƙur'ani. Ya faɗi haka a cikin abin da ya shafi Banu Isra'ilawa, al'ummar da suka wuce baya a kenan. Ya faɗi haka cikin abin da ya shafi al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa iz akhadna mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Tuna lokacin da muka riƙe alƙawali da Banu Isra'ilawa, zurriyar gidan Yaqub, muka ce da su la ta'buduna illa Allah, ka'idar ba za ku bautata ma kowa ba sai Allah. Sannan wa bil walidayni ihsana, ku kyautata wa mahaifa. Kaga wannan al'ummar da suka gabace mu kenan, abin da Allah ya riƙe alƙawali tsakanin shi da su kenan. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma Ubangiji ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Sannan ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Sannan anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Bautawa Allah shi kadai, ka kyautata wa mahaifanka. Kaga abu ne mai girma tunda har aka hada shi da bautar Allah a cikin Alkur'ani mai girma a wurare daban-daban. Zan tunatar da kai hadisai guda biyu. Hadisi na farko, shahararren hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi mummunar addu'a ga mutane guda uku. Jibril kai ya mummunar addu'a gare su, manzon Allah ya ce amin. Mutum na farko wanda watan Ramadana ya shigo har ya fito har ya wuce ba tare da yayi aikin kirki da za a yi masa gafara ba. Mala'ika Jibril ya ce Allah ya kaskantar da shi, Allah ya wulaƙanta shi, manzon Allah ya ce amin. Mutum na biyu, mutumin da ya riski mahaifansa guda biyu suna da rai ko ɗaya daga cikinsu ba tare da ya yi wani aikin da'a da za su yarda da shi ba, irin aikin da'a da zai zama sanadiyar shigar shi aljanna da tsirarsa daga wuta. Mala'ika Jibril ya ce Allah wulaƙanta shi ko Allah ya kaskantar da mai haka ɗin. Ya ce da manzan Allah ce amin, manzan Allah kuma ya ce amin. Mutum na uku, mutumin da aka ambaci manzan Allah a wajensa bai masa salati ba. Aka ce annabi Muhammad, sai kai shiru a madadin kai gaggawa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kai shiru baka ce komai ba. Shi ma mala'ika Jibril ya ce Allah to zalta shi, Allah walakanta shi, ce amin. Manzo Allah ya ce sai na ce amin. To kaga wannan ko shakka babu akwai razani da firgici a cikin wannan. Da haka ya kamata ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka nemi gafaran mahaifanka, musamman ana cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana. Ka nemi su yafe maka cikin abin da kake musu. Wajibi ne ɗaya biyayya ga mahaifinsa ko da mahaifinsa ba musulmi ba ne, ballantana kuma ya zama musulmi. Wajibi ne ya bi umarninsa matuƙar ba ya umarce shi ba ne da sabawa Ubangiji. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Kuma cikin iyaye guda biyu idan an haɗu, haƙƙin uwa ya fi girma sama da haƙƙin uba. Tunda wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin mutane wa ya fi kowa haƙƙin in kyautata mu'amala ta da shi, manzon Allah ce mahaifiyarka. Yace sannan wa? Yace mahaifiyarka. Sannan wa? Har sau uku sannan ya ce mahaifinka. Sai wannan ya nuna girman haƙƙin mahaifiya idan an haɗa da na uba, wato ya ɗara na uba ɗin girma. Su biyun duk suna da haƙƙi a kanka, dole kai musu da'a, dole kai musu biyayya. In kana magana da su ka rinka yi da magana da ta ƙunshi girmamawa, kar ka ɗaga murya akan muryar su, kar suna cikin magana ka yanke su, ka jira har sai sun gama sannan ka ba su amsa gwargwadon abin da ya kamata ka ba su amsa. Wannan wajibi ne. Kula da abincinsu, suturarsu, maganinsu, wurin kwanansu, lafiyarsu, duk wannan wajibi ne.
Gayar da su, tuntubar me suke ciki, gabatar da bukatunsu akan bukatunka, wannan duk wajibi ne. Duk ɗa da yake neman albarka, da yake neman tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama, haka kamata yayi tsakanin shi da mahaifansa. Allah ya tsare mu. Na biyu yana magana akan cewa shin yin sallar dare a cikin watan Ramadana tare da liman a masallaci bid'a ne ko sunna ne? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Tace a da lokacin sallar dare a cikin Ramadana, kana nasu yusalluna auza'an, mutane da suna sallah kashi kashi ne, sai ga mutum ɗaya da mutum biyar suna jam'i, sai ga mutum ɗaya da mutum huɗu, wani mutumin kuma gashi can a cikin gefe cikin masallaci ɗaya, kowanne suna harkar gaban su. Tace sai wata rana sai manzon Allah ce, ke Aisha, ɗauki tabar mata ki sa min a cikin masallaci, zan yi qiyamul laili, zan yi sallar dare. Sai Aisha ta je cikin faɗa manzon Allah tabarma a cikin masallaci. Da manzon Allah je kabarta ya shiga sallah, sai wani adadi na sahabbai suka gan shi, duk sai suka zo suka bi shi aka yi sallah. Washe gari tabarma tana nan yadda take, sai jama'a suka ji labari, sai aka sake zuwa masallaci adadin da ya fi na jiya, manzon Allah ya sake musulmanci aka yi sallah. Washe gari a dare na uku jama'a suka ƙara jin labari, labari ya yaɗu, aka sake cika a masallaci, manzon Allah ya musu sallah. A dare na huɗu sai ya kasance adadin mutanen ma har wajen masallaci ya cika, sai manzon Allah ya ki fitowa, ya zaman sa a gida bai fitowa. Mutane suka zauna suka yi ta jira, har can aka jima waɗansu suna tashi suna cewa as-sala as-sala as-salatu jami'a, wato suna nufin manzon Allah ya fito a yi sallah. Manzon Allah ya shiru ya ƙyale su, bai fita ba har sai lokacin da aka yi kiran sallah wanda za a yi sallah asubahi. Sai manzon Allah ya fito aka yi sallah asuba tare da shi. Mutane suna masallaci sun ki tafi gidansu. Bayan ya gama sallah asuba ya hau kan mimbari yayi innal hamdalillah, ya ce ya ku jama'a, abin da ya hana ni in fito jiya ba dan komai ba dan ina jin tsoron kar in fito a wajabta muku ita, in an wajabta muku ita kuma ba za ku iya yi ba. A yanzu suna nan a matsayinta na sunna, wanda zai yi sai yayi, amma jin tsoron kada in fito wahayi ya sauka cewa ta zama wajibi shi yasa ban fito ba, ba wai fitowar ce bata halatta ba. Saboda haka manzon Allah ya fito yayi sallah tare da mutane har dare nawa? To ya za mutum kuma ya ce abin bid'a ne? Kuma ga hadisi cikin Bukhari, ga hadisi cikin Sahih Muslim. Aisha ta ce da manzon Allah bai fito ba sai mutane suka ci gaba da yin sallar su yadda suke yi da, wani su yi su biyu, wani su yi su biyar, wani su yi su uku, haka har annabi ya bar duniya, haka har lokacin sayyidina Abubakar zo bar duniya, haka a farkon shekara biyu na mulkin Umar dan Khattab. Amma daga ba sai aka sake zuwa aka ci gaba da yin jam'i makamancin wanda manzon Allah ya musu a dare guda uku din can. Kuma tun daga nan ta zanto sunna muttaba'a, sahabbai ke yin jam'in sallar dare cikin watan Ramadana kuma har yau, kuma maza su je mata su je. Don idan ka ce kar mata su je, ya za ka yi da hadisin da gashi nan ma a Bulugul Maram din gidanka, karkaɗe masa kura ka buɗe ka gani, sai ga an ce manzo Allah ce la tamna'u ima Allahi bayan Allah mata in sun ce za su je masallaci kar ku hana su, ku ƙyale su je. To in sun je me za su yi? Gada sallah, sallah za su. Manzo Allah ce kar ku hana su, idan ɗaya daga cikin ku matarsa ta nemi izini za ta je sallah, kar ya hana ta, ya bata ta. To kaga a nan gurin wato ainihin wani ya zo ce sallan tarawihi ko sallan qiyamul laili ko tahajjudi bid'a ne, ko shakka babu wannan jahilci ne, jahilci ne na sarari kamar rana a lokacin azhar. Abinda waɗansu ba sa ganewa shine sai su ɗauka tahajjud daban, tarawihi daban, qiyamul laili daban, qiyamul ramadana daban. Bayan duk abu ɗaya ne, musammayat kulluha asma'un li musamman wahid, sunaye ne na abu guda ɗaya. Sallah da ake yi da daddare akan ce mata at-tarawih saboda akwai salo na ayi raka'a huɗu a huta, a sake yin huɗu a huta, sannan ayi uku. Kaga ana yi ana hutawa kenan. Akan ce mata qiyamul layl tunda a wani yanki na dare ake yin ta. Akan ce mata at-tahajjud saboda akan da can yadda suke idan aka yi sallar isha'i sai kowa ya tafi gida, ya je harkokinsa a gida shi da iyalinsa, ya yi barci, sai bayan an yi barci an farka sannan sai a taso sai a zo a yi. Sannan kuma akan ce mata qiyamul layl, akan ce mata qiyamul Ramadan, tunda manzo Allah ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. To kaga a nan gurin sunaye ne na sallah guda ɗaya, illa iyaka saɓani malamai suke yi, raka'a nawa ya kamata a yi. Waɗansu malaman suna ganin ayi raka'a 13, Waɗansu suna ganin 23, waɗansu har 36, waɗansu har 40. Waɗansu suka ce ba za mu ƙara ba akan 11 ko 13, saboda manzon Allah bai taɓa ƙarawa akan raka'a 13 ba ko raka'a 11, kamar yadda hadisin Aisha ɗaya ya nuna 13, ɗaya ya nuna 11 a cikin Sahih Bukhari. Wato kenan duk sun yadda za a yi ta kuma cikin jam'i, sannan kuma raka'a 11 ko raka'a 13. Ƙari akan wannan adadin ya halatta ko bai halatta ba, to shine mahallul khilaf. Waɗansu malamai suka ce bai halatta ba a ƙara, ya kamata a tsaya. Waɗansu suka ce ya halatta a ƙara, amma dai da za a tsaya adadin da manzon Allah ya sallata da shi ya fi dacewa, domin khairul huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan waɗanda suka ɗauka cewa ba za a ƙara ba akan raka'a 11, sai suke ganin duk wanda ya ƙara akan raka'a 11 yayi kuskure. Akwai wanda suka kausasa harshe akan wannan, irin su Sheikh Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara, yana ganin duk wanda ya ƙara akan raka'a 11 ko 13 to yayi bid'a. Akwai waɗanda suke ganin za a iya ƙarawa har akai raka'a 23 ko akwai 30 da kaza. Hujjarsu da suke makalewa a jiki hadisin Abdullahi dan Umar da ke cikin Sahih Bukhari, wani mutum ya zo ya tambayi manzon Allah dangane da qiyamul laili, yaya zan yi sallar dare? Sai manzon Allah ce salatul laili masna masna, fa idza khashiya ahadukumul fajra falyutir bi raka'a. Manzon Allah ce sallar dare ana yi raka'a biyu ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama. Idan mutum ya ji tsoron ketowar alfajir to sai yayi wuturi guda ɗaya ya cike, shikenan. Suka ce ai manzon Allah ce masna masna, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, wanda kuma tambaya akai masa, inda bai halatta ba a ƙara kan raka'a 11 da sai ce bibi sau biyar, daga nan kar a ƙara, domin la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja. Ka'ida ce a wurin malamai sanannuwa, ba shi halatta jinkirin bayani a daidai lokacin da ake kishirwarsa. Wanda ya tambaya zai so ya san adadin, zai so ya san kaifiyar. Sai manzon Allah ya bayyana salatul laili masna masna, raka'a biyu biyu biyu, ayi biyu ayi sallama, ayi biyu ayi sallama, ba tare da iyakance bibi so biyar, bibi so 10, bibi so 20, so 30, so 50. Da haka sai suka ce wannan hadisi ya bar ƙofa a buɗe, ka yi tayar raka'a biyu biyu har zuwa lokacin da zaka ji tsoron ketowar alfajir, sai ka yi wuturi kawai cikon na ƙarshe shikenan. Ma'ana ko da 100 kai sai ka yi wuturi da guda, ya zanto 101. Ko da 50 kai sai ka yi wuturi da guda. Masu wannan fahimtar abin da suka ɗauka akai kenan. To a mas'ala irin wannan wadda idan an yi saɓani bai kamata mutum ya zafafa ba idan ya ɗauki wani ra'ayi. Misali, idan na gamsu cewa raka'a 11 zan yi, kad in zafafa wanda ya ɗauki sama da haka in ya makale da wannan hadisin, tunda hadisin yana da ihtimali, yana da ihtimali, illa iyaka an yi ƙoƙarin gamsar da shi. Idan kuma na ɗauka cewa a za a iya ƙarawa, wanda sai zai takaita akan raka'a 11 kan ai bai sai in yi faɗa da shi ba, tunda ya takaita akan abin da annabi ya tsaya akan sa kenan, kuma annabi ya yi cikin jam'i. Dan haka dai a taƙaice yin sallar dare cikin jam'i sunna ce tabbatacciya ta aikin annabi, a aikace ya aikata ta sallallahu alaihi wasallam. Sunna ce ta khulafa'ur rashidun, lokacin Umar an yi, lokacin Usman an yi, lokacin Ali an yi, ko ɗaya daga cikin su yayi an yi, ballantana mutum uku. Manzo Allah kuma ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid, fa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi na masu shiryaswa. To kaga a nan gurin duk abu ne wanda yake da sarari. To amma uzurin da za a baiwa wanda ya inkari, gaskiya idan sa ne bai kai kan hadisin ba. Muna kyautata zaton da a ce zai duba ya gano hadisin, to matsayin manzon Allah a zuciyarsa ya kamata ya girma matsayin manzon Allah, shi ma ya ba da fatawa irin yadda muka ba da fatawa da wannan hadisi, ya faɗi irin abin da muka faɗa. Illa iyaka kuma akwai waɗanda su suke kushe sallar dare saboda ana buƙatan a zo a yi ta da alƙur'ani, a sami gawurtaccen mahaddacin qur'ani da ya iya tajwidin sa, irin su malam Abuya, irin su Malam Bashir, irin su a samu masanin qur'ani yana jan ayoyin. To su kuma sun ɓata kansu lokaci da bid'o'i ba su haddace qur'ani ba. Da haka idan an ce akar maka Allah zo kai mana ga katon masallaci a gidanku, kai ne limamin ayi tahajjud, billahi allazi ba zai iya ba. To ya zai? Kaga dole ya rigima, bari a bata abin, bid'a ce. Kaga sai ya bace cikin rububi, bai yi ba saboda bid'a ce. Mu ko mun sani, shi ma ya san mun sani, bai yi ba saboda bai iya ba, bai yi ba saboda abin yana bukatan qur'ani. Ko ba haka ba? Ba dabara ba ce, qur'ani ne. In ka haddace ka haddace, in baka haddace ba baka haddace ba. Allah nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata. Sai Ubangiji ya ce mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha. La yahillu lakum, ba shi halatta a gare ku, an tarithu nisaa karha, ku ce za ku gaji mata karhan a bisa ga tilas, wato ku ci gadon su irin yadda ake cin gadon dukiya ko tufafi ko gonaki ko fulotai, sun so ko ba su so ba, bai halatta ba ku yi haka. Ko kuma la yahillu lakum an tarisu nisaa kurha, a wata kira'a karhan, a wata kira'a kurhan. Da alkarhu da alkurhu Imam al-Bukhari ce lugata ne, wato luga ne guda biyu, ka iya cewa alkarhu, ka iya cewa alkurhu, ma'anar su ɗaya. Kutiba alaikum alqital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Aw ta qira'a hamalathu ummuhu karhan wa wada'athu karha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Ma'ana dai ma'anar su ɗaya, ko da fataha din ko da dhamma din. Waɗansu malamai suka ce idan ka ce alkarhu da fataha na kafin ya zanto al'ikrahu kenan, tilasta mutum ya yi abu ba dan yana so ba. Alkurhu ya zanto almashakka kenan, wahala. Da haka kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum, ay wa huwa mashaqqatun alaikum, abu ne wanda yake da wahala shi jihadi, dan mutum zai rasa dukiya, mutum zai rasa rai. A taƙaice dai hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce a da Larabawa sun kasance idan mutum ya mutu iyalinsa su suke cancantar gaje matansa, yadda magadansa za su ci gadon dukiya haka za su ci gadon matansa. Wanda duk aka baiwa wani kaso na matan yana da dama ko dai ya aure ta a matsayin matar babansa dan ba ita ce ta haife shi ba, kishiyar mahaifinsa, ko ya aurar da ita ya karɓe sadakin ya dura a aljihunsa, ko kuma ya maishe ta baiwa. Haka ake wa mata da. Wato kaga a nan gurin wulakantarwa ne a mahanga irin ta jahiliya. Ya mace ba komai bace ba, matsayinta matsayin tufafi, matsayinta matsayin gona, matsayinta matsayin riga. Sai Allah madaukakin sarki zo ya ce a'a, bil adama ce, a mu'amalance ta kamar bil adama. Yadda ba a gadan ƴaƴa maza din, haka ƴa mace ma ba za a gaje ta ba a matsayin dukiyar gado. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, ba shi halatta a gare ku ku ce za ku gaji mata ala tilas. Kalmar cewa ala tilas ko dole an fito da ita ne don saboda haka suke yi din a da, ba wai tana nufin cewa a yau in wata ce ni na yadda a lissafa na cikin kayan gado a kasafta, hukuncin yana nan ba, ko ta yadda ba za a raba ta ba a matsayin kayan gado. Dan saboda haka wannan ba a itibari da mafhumu mukhalafa dinsa. Ubangiji ya ce wala ta'dhuluhunna, kada ku ce za ku kuntata musu, litazhabu bi ba'd ma ataytumuhunna, dan ku ƙwace wani sashi na abin da kuka riga kuka ba su na sadaki, illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina, sai fa in sun zo da alfasha wadda take mabayyaniya. Abin nufi akwai waɗanda suke da wani mugun hali na ya gaji da zama da ya mace, a madadin ya sake ta ta je ta yi aure baya son haka, sai ya rinka kuntata mata, ya rinka musguna mata, har ita da kanta ta gwammace gara ma in fanshi kaina ta hanyar khulu'i, in ba shi abin da ya kashe wajen aure na, in mayar masa da sadakinsa kawai don ya sake ni in huta. To shi kuma yana yin haka saboda in ya sake ta shi kadai bisa ga zaɓinsa ba zai karɓi komai nata ba, to amma bari ya musguna mata sai ya karɓi wani abu daga hannunta wanda ya kashe wajen aurenta, Sai kuma ya canja wata matar da wannan. Sannan ita ma waccan idan ba ta yi masa ba, ya musguna mata, ya takura mata, har ta nemi ta fahimci kanta, ya karɓi kuɗinsa, ya sake auren wata. Kaga shi kullum inda zai aure guda 10, duk da kuɗin auren da yake yi. To kaga wannan bai dace ba. A cikin haka akwai musguna wa ya mace, akwai cin mutuncinta. Addinin musulunci kuma bai yarda da wannan ba. Da haka sai Allah ya ce wala ta'dhuluhunna, kada ku kuntata musu. Shine al'adlu, man'ul huquq kenan, hana su haƙƙi, kar ku hana su haƙƙin su. Litazhabu bi ba'd ma taytumuhunna, kawai dan kuna son ku karɓo wani sashi na abin da kuka ba su na sadaki ko wajen auren su. Illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana, sai fa in sun zo da alfasha mabayyaniya. Malamai sun yi saɓani dangane da alfasha mabayyaniya. Waɗansu malaman suka ce alfasha mabayyaniya kamar matarka ka kama ta da laifin tayi zina, to a nan tayi alfasha mabayyaniya. In ka ga dama kawai sai ka sake ta, in ka ga dama kuma sai ka kuntata mata har sai ta fanshi kanta, a nan gurin baka yi laifi ba. Alfasha mabayyaniya waɗansu malaman suka ce shine annushuz, rashin da'a da mace za ta rinka yi maka. Yi kaza ba za ta yi ba, ko kuma ta yi amma ba akan kari ba. Karki yi kaza kuma sai ta yi, karki fita sai na fita, karki fita wuri kaza sai na biya. Wannan ta zo da alfasha mabayyaniya kenan. Waɗansu suka ce alfasha mabayyaniya kana magana tana magana, ka ce kaza ta ce kaza, kana magana tana ɗaga murya, tana ƙoƙarin taimaka fallasa wai sai an ji ka a makwabta, dan ta san kai mai mutunci ne ba ka san a ji kanku, to sai ta riƙa ɗaga murya tana hayaniya. To wannan alfasha mabayyaniya kenan. Mace mai irin wannan a madadin kawai ka sake ta ta tafi fi sabilillahi, sai ka ki, sai ka musguna mata har sai ta gwammace gara ma ta yi khulu'i. Shine ma'anar illa an yatina bi fahishatin mubayyana. Kaga akwai adalci cikin musulunci. Allah ce kar ka karɓa abin sai fa in ta yi kaza. Karɓa in ba ta yi wannan laifin ba, wato kaga kuskure ne ka karɓa, zalunci ne ka karɓa, ka ce dole sai ta fanshi kanta. Amma in ta yi laifin fa, bayarwar da za ta yi wannan adalci ne, ba zalunta ta aka ba. Me yasa ta yi rashin kunya? Me yasa ta yi rashin mutunci? Me yasa kina tare da miji ki ce ya ce? Me yasa miji ya ce bari ba za ki bari ba, yi kuma ba za ki yi ba, kar ki fita ki ce sai na fita? Ai wannan rashin kyautawa ne, rashin kirki ne. Miji ai shine shugaba akan ki, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Allah ce illa an yatina wa fahishatin mubayyana, sai sun zo da alfasha mabayyaniya. A wata kira'ar mubayyana, alfasha da aka bayyana. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Al mu'ashara shine zama mai kyau. Ashiruhunna, ku yi kyakkyawan zama tare da matanku, bil ma'rufi, ta hanyar da ta dace a shari'ance. Kyakkyawar mu'amala, kyakkyawan zance, wannan tsakaninka da matanka lalle ya kasance yana gudana. Zama ka zauna ku yi hira da su, wannan yana da muhimmanci. Zama ka zauna ka ji matsalolinta, koke-kokenta wanda suka shafe ka ko 'ya'yanku, ko wata matsala da ta shafi gidansu, don ka ba ta shawara ta gari, ta ji cewa kana tarayya da ita cikin farin cikinta, kana tarayya da ita cikin damuwarta. Duk wannan yana cikin almu'ashara bil ma'ruf. Akwai cikin mazaje wanda idan ya auro mace kawai yana auro ta ne single, ita kadai daga gidansu, ba ruwan shi da ubanta, uwarta, wanta, kaninta, duk matsalolin gidansu kar ta kawo masa, shi ba ruwan shi. Shi dai matarsa kawai a yi amarci a more, amma dan me zaki kawo mun matsala? Akwai ita ma daga cikin mata wadda in ta auri namiji shi kaɗai ta aura, ba ruwan shi da mahaifansa, iyayensa, ƴaƴansa wanda ba ita ta haifa ba, ba ruwansu, ba ruwanta da su, tana gaba da su kamar Annabi Musa da Fir'auna. To ya zaki kina gaba da ƴaƴana in fahimci kina so na ko kina kaunata? Wannan wace irin soyayya ce? Da daddare ki kanan da murya ki ce masoyina, kuma kina gallazawa ɗana, kin hana shi abinci, kin hana shi sutura, kuma ya zan yi in gane kina sona? Ta wace hanya? Wani irin yare ne wannan? Ki faɗa mu ji wani irin language kike amfani da shi. Ma'ana kina so na baki son ɗana, kina so na baki girmama mahaifina, mahaifiyata? Yana ai ba soyayya bace ba. Ma'ana ni kaɗai kike so, gaya na ba miya. Haka ce ka kalle ni na faɗo daga sama ba na da dangantaka. Ai akwai waɗanda na tuntuɓa kafin in aure ki, sai da na kwantar da kai, sai da na yi ƙaramin murya dan su yadda su bani. Su ne wanda suke kewaye da ke, iyaye, yayye, ƙanne, dangi. To ashe ke ma dole kin san ba daga sama aka jeho ni ba, ina da iyaye, yayye, ƙanne, dangi. Ki ga girman nawa, in ga girman naki, ki mutunta nawa, in mutunta naki. Duk wannan yana cikin almu'ashara bil ma'ruf. Akwai mazajen da suke wannan kuskuren, ba ruwansu da ƴan uwan matarsu. Akwai matayen da suke wannan kuskuren, ba ruwansu da ƴan uwan mazansu. Wannan ko ya ci karo da almu'ashara bil ma'ruf. Jifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Khadija ta bar duniya, amma wani lokaci zai sa a yanka rago ko a yanka dabba a gidansa, a ɗauki wani abu na naman ya aikawa da ƙawayen Khadija, ba fa yayyanta ko kannanta ba, ƙawayenta ma.
Manzo Allah na mutunta su saboda yadda ya ji daɗin zama da Nana Khadija. To ballantana kuma yayyanta, ballantana ƴan uwanta, ai kaga aikin ba ƙarami ba ne ba. Da yawa daga cikin mazaje abin da suke ɗauka, ni dai na kawo buhun gero gida, da buhun masara, da na dawa, da na sukari, da shinkafa, da alkama, da magi, da daddawa, da kuka, da waye, duk ya kawo. Tunda ya kawo wannan, shi ya riga ya gama. A cikin kowane 24 hours da wuya matarsa da gan shi so biyu. In ta gan shi da daddare ne ya zo kwanciyar barci, da safe da ya tashi kuma ta daina ganin shi, ba ruwan shi yaya ta yi ne yaya ta kwana. Da ya shigo gida kamar ana mintsinansa zai fita waje. Sun shimfiɗa wata katuwar tabarma a ƙofar gida, shi da abokanai a yi ta hira har 30 dare. Waɗansu kuma ya tafi wurin mai biredi da shayi, wani ya tafi wajen mai kilishi, wani ya tafi wajen mai tsire, wani wajen mai balangu, a yi ta hira da shi har 12. Ita kuma tana zaune a gida, wata ta yi kwalliya tana jiran ka. Baiwar Allah tun tana tsammanin ka shigo ka shigo har ta fara gyangyaɗi, yawon barci ya jika hodar da ta sa a kumatunta. Kar ka ji takaicin da take ji a wannan lokacin. Kuma wani abin haushin ma, wata ta yi girki ta ajiye, kai take nufi, kai take jira, kana shigowa kai kuma ka je ka sai kwai guda biyar an fasa, ka so tsire tsinka biyu an hada an cakuɗa an yi wata suya a gaban mai balangu. Da haka da ka shigo gida ga abinci, wallahi na koshi. Wani ma har ƙarya zai wai baya da lafiya, gaskiya bana jin daɗi sosai. Duk wanda ya ce bana jin daɗi wayo ne, yo waye ke jin daɗi a rayuwa? Sai mana baka da lafiya. Amma bana jin daɗi, da Allah wa ke jin daɗi? Dabara sai kawai maza suke yi, wayan magana ne sai mutum ya ɓoye zancen. Yayin da ya ce ba na jin daɗi sai ta fahimci ba ya da lafiya. Kaga in ya ce ba ya da lafiya ai yayi ƙarya. To amma ba na jin daɗi, yawa yake jin daɗi? Ko Obasanjo ba jin daɗi. To a nan gurin gaskiya wannan ya ci karo da bil ma'ashara bil ma'ruf. Ya kamata ka zo gida, ya kamata ku ci abinci tare, ya kamata kuna cin abinci tare, kuna hira, ana dariya, ana murmushi. Wani lokacin ka ɗauka ka sa mata a baki, wani lokacin ta sa maka a baki. Kun gama cin abinci, manzan Allah ya nuna yana daga cikin sunnar cin abinci ko ka suɗe hannu ko a suɗe maka. Dan Allah waye zai suɗe ma hannu a duniyar nan? Ah, za ka ci abinci ne ka fito ka leƙo ka kirawo mai gadi ka ce suɗe ma hannu? Ai kowa ya san matar ka ce za ta suɗe ma hannu, ita ce za ta lashe ma ta tsande hannunka, kai ma ka lashe hannunta. Ka ko san da wuya ta suɗe ma hannu ka suɗe mata hannu a gama lafiya. To wannan kuma haka ake so, kar a gama lafiya din. Musamman da cin abincin dare a suɗe maka hannu kuma a gama lafiya, ai ba zai yiwu ba. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Imam al-Qurtubi ya ce ai alama amara Allah bihi min husnil mu'ashara, ku zauna da su bisa ga abin da Allah ya yi umarni na kyakkyawar mu'amala, zama mai daɗi, zama mai banƙaye, kyakkyawar mu'amala. Yace wal khitabu lil jami'i, wannan umarni na wa ashiruhunna ya shafi iyaye, ya shafi mazaje. Ku mazaje yayin da 'ya'yanku suke gidanku ba su yi aure ba, ko sun yi aure wani dalili ya sa an koro su sun dawo gida, ko miji ya rasu, yayin da suke zaman zawarci, suke zama na gwauranci, ko rinka kyakkyawan mu'amala da su, kuna lallashin su, kuna kusanto da su. Kar ya kasance kai kana ganin ka tsane ta, ya kamata ta bar gida, ta ki kawo miji, ita ko bata samu miji ba, tana fama da gauranci kuma tana fama da faɗanka, ya za ta yi da ranta? Ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan magana ce zuwa ga mazaje din kansu, iz li kulli ahadin ishra, domin kowane ɗaya akwai kyakkyawan mu'amala da yake so zai wa ya mace. Zaujan kana awwaliyan, uba ne ko miji ne, wakilan uba ne ko miji ne. Walakin al murada bi hadha al amri, sai dai galibi wannan umarni na wa ashiruhunna bil ma'ruf wanda ake nufi da shi fil aghlabi, a bisa zance mafi rinjaye, al azwaj su ne mazaje. Wa huwa masal qawlihi ta'ala, kamar daidai ne mislu qawlihi ta'ala fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, kamar faɗin Allah ta'ala ne da ya ce fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wa zalika tawfiyatu haqqiha, wannan ku shine cika mata haƙƙinta min al mahar, na abin da ya shafi sadaki, wan nafaqa, da ciyarwa, wa Allah ya abisa fi wajhiha bi ghairi zambin, kuma kar ya murtuke fuska bayan ba ta yi laifi ba, ya saki fuska, yayi annashawa, ya rinka murmushi. Wa an yakuna muntalikan fil qawli, ya zanto mai taushin harshe lokacin da yake magana da ita, la fazzan, ba mai kaushin mu'amala ba, wala ghalizan, ba mai busasshiyar zuciya ba, wala muzhiran mailan ila ghairiha, kar kuma ya nuna wata tafi ta muhimmanci a gabanta. Ko da ba ta da muhimmancin baka nuna mata, sai ka ɗauka tana da muhimmancin, sai ka ɗauka ita ce gimbiya din.
Dan ta ɗan ji daɗi ita ma ta more a ranta ta ji abin nan da sauransu. Wal ishratu, abin da ake nufi da al ishra, al mukhalata wal mumazaja, cakuduwa tare da juna, dunkulewa tare da juna. Wannan shine al mukhalata din. Ka ko babu yadda za a dunkule tare da juna sai an ci tare, sai an sha tare, sai an kwanta tare, ƙarƙashin mayafi ɗaya, ƙarƙashin katifa ɗaya, a fita a yi wanka tare. Wannan shine al mu'ashara, an cakuɗe. Haka Imam al-Qurtubi ya faɗa nan gurin, al-mukhalata wal mumazaja. Fa amara Allah subhanahu wa ta'ala bi husni suhbatin nisa. Allah ya yi umarni da kyakkyawan mu'amala da mata. Idza akadu alaihinna, in har mazaje sun kulla aure tsakaninsu da matan, litakuna udumatu ma bainihim wa suhbatihim alal kamal, dan mu'amala su ta kai matsayi na kamala, ba matsayi na sukurkucewa ba, matsayi na kamala. Fa innahu ahda'u lin nafsi, hakan yafi kwantar da rai, wa ahnahu lil aishi, kuma yafi sa rayuwa ta yi daɗi. Wa haza wajibun ala zauji, wannan kuma wajibi ne akan dukkan ɗa namiji. Wa qala ba'dhum, waɗansu malamai suka ce al mu'ashara bil ma'ruf an yatasanna alaha kama tatasanna lahu, ya rinka yin ado dan ita irin yadda yake so ta rinka yin ado dan shi. Kai ba kana so ta yi lalle ba, ta yi kitso, ta sa hoda, ta gyara jikinta, ta yi komai, to kai ma ka gyara naka jikin mana. Kar ka bar gashin hamata buzuzu da kai haka, bai dace ba ko alama. Kar ya kasance haƙorinka baka zuwa mai wanke haƙori yana gyara maka. Kar ya kasance baka amfani da aswaki wajen kawar da datti. Wannan ai bai dace ba. Ya kamata kai ma kana gyara jikinka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yana daga cikin fitra, cikin kowane kwana 40 ya kasance ka aske gashin hamata, ka aske gashin gaba, duk wani wuri mai datti kana ƙoƙarin kawarwa. Kana yanke farce, baka barin farce zako zako a jikinka, kana kankare dattinsa, duk baka barin wannan, baka barin kafarka da faso ko kaushi. Kana gyara jikinka, ka yi wanka, ka shafa mai, ka yi tas da daddare ko da rana, haka ake so. Amma dan Allah sai ga wani magidancin fa, wai a gida tun da shi daga shi magidanci ne, daga shi sai matarsa, sai mutum ya zauna daga shi sai wani gajeren wando da wata riga kamar an kwato daga bakin kura, ya sa ta babbar riga ko jamfa babu, kuma kansa ya bari ko kun bai ba, gemun sama bai taje ba, ya bar gemu kamar burushi. Dan girman Allah ya za a zauna lafiya da kai a haka? Wannan ba daidai ba ne ba. Sai ka taje gemun yayi kyau, ka shafa mai yayi kyau, ka taje gashin kanka, dan matarka kai ma ta ji cewa eh lalle ni din ma ba dama ce. Kana yin wannan dan ita ma tana yin wannan dan kai. Qala Yahya bin Abdurrahman al-Hanzali, Yahya bin Abdurrahman al-Hanzali ya ce ataitu Muhammad bin al-Hanafiyya, naje wurin Muhammad ibn al-Hanafiyya, ka ɗaya daga cikin Ahlul Bait kenan, ɗaya daga cikin jikokin Annabi kenan, jikokin Aliyu ɓangaren Fatima. Naje wajen Muhammad ibn al-Hanafiyya, fa kharaja ilayya fi milhafatin hamra, sai ya fito a cikin wata riga ja mai kyau mai bankaye, wa lihiyatuhu taqturu min al-ghaliya, gemunsa a jike da turare. Ka san wato ko tsoma yayi wa ya sani ne, amma dai fa qultu, sai nace da shi ma haza, menene wannan kuma? Qala, sai ce inna hadhihi al-milhafa alqatha alayya imra'ati wa dahanatni bi tibi. Ai wannan rigar da ka gani matata ce ta wannan kwalliyar, ita ta samu, kuma ita ce ta samu wannan turaren duk ko ina kake gani a jikina. Yaushe ta taba sa maka riga ko ta daura maka wando ko ta taje ma kai? Jikan gidan Annabi ne fa wannan, fa Ahlul Bait ne, zuriyar gidan Fatima ne. Sai ya ce wa innahunna yashtahina minna ma nashtahihi minhunna. Su mata irin abin da muke so a wajen su fa, su ma suna so a wajen mu. Abin da yake burge mu tattare da su, su ma yana burge su tattare da mu. Yace istadalla ulama'una, malamanmu na malikiya sun kafa hujja bi qaulihi ta'ala wa ashiruhunna bil ma'ruf, da wannan magana ta wa ashiruhunna bil ma'ruf, ala anna al mar'ata in kanat la yakfiha khadimun. Matarka ta gida idan ya kasance ayyuka sun yi mata yawa, yaro ɗaya ɗan wanke wanke ba zai ishe ta ba, yaya za a yi? Anna alaihi an ya khadimaha kadar kifayatiha, sai ya karo yaro na biyu. Kai fa yanzu ko guda ɗayan baka da shi, amma an ce ɗaya ma idan ya mata kaɗan sai ka karo na biyu, yan wanke wanken ta ya zanto guda biyu, ko mai wanki daban mai guga daban, ko mai wanki daban mai kuma wanke gida daban. Ka ji fa malaman malikiya ne suke wannan maganar. قال ابن أدية، ابن عطية يتي وإلى معنى الآية ينظر قول النبي صلى الله عليه وسلم Wannan ma'anar aya ta hanyar ta ne za a hango faɗin annabi da yake cewa fastamti biha wa fiha iwaj. Wai kar ka ɗauka za ka yi mata wannan gatan dan ba ta laifi, tana laifin, amma duk da haka za ka yi mata wannan, tunda manzo Allah ya ce in dai za ka mori da ita sai dai ka mori da ita da karkatarta. Ay la yakun minka su'u isratin ma'a iwajajiha, ko da tana da mummunar mu'amala sai ka dan jure ka yi haƙuri. Fa anha tansha'ul mukhalafa wa biha yaqa'u shiqaq wa huwa sababul khul'i. Domin idan har ya kasance kai baka kyakkyawar ishra, to wannan shi ke kawo rabuwa, shi ke kawo saɓani, shi ke kawo rigima, har ma wata rana a zo ana cewa ayi khul'i. A taƙaice dai Ubangiji ta'ala ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan ababe da nake faɗa ya uwa, cikin ku dukkan wanda yake aikin sa karantarwa ne ya san cewa babu yadda za a yi a yi wata ɗaya bai ji koke-koken mata game da mazajensu ba. Na yadda waɗansu koke-koken akwai ƙarya, akwai ƙarin gishiri, akwai ƙorafi na ƴa mace, amma akwai ababen da suke gaskiya ne. Wani namijin ba ruwansa da matarsa wata 6, wani namijin shekara 1 ba shi ba matarsa kuma suna tare. Wani namijin suna cikin halin kakanika shi da matarsa, da kyar ake ci, so biyu ake cin abinci ba so uku ba a yi ne. Amma yana samun dan wani abu, a madadin a mayar da abinci ya zama so uku madadin so biyu, sai kuma yi wani aure na biyu. Da akwai irin wannan a cikin mu. Yana cikin matsala, tana cikin matsala. In ya samu dan wani abu wanda yake rayuwar gidan kawai zai sa a kyautata, amma shi da rayuwar gidan ta kyautatu gara karo wata matar ita ma ta zo ta shiga cikin wannan sahun. Sahu na alfaqar wal maskana kenan, na shiga cikin halin kakanika yi. Wani namijin za su rabu da mace sai ya bar mata 'ya'ya 5 ko 'ya'ya 6 ba ruwan sa tare da ita. Wani namijin ma ya gudu ya barta. Dukkan irin waɗannan al'amurra ne wanda in har mutum ya san cewa ba zai iya ɗaukar nauyin su ma bai kamata ya aure ba. Dan aure ba morewa ba ne ba, ɗaukar nauyi ne. Ciyarwa, shayarwa, sutura da kulawa da 'ya mace da kare haƙƙinta da mutuncinta. To dan saboda haka lallai mu ɗauki wannan ka'ida ta wa ashiruhunna bil ma'ruf. Allah ce fa in karihtumuhunna, idan har kun ƙi su. Imam al-Qurtubi ce li damamatin aw su'i khuluqin, imma saboda muninta ka ji ka gaji da ita, imma saboda mummunan mu'amalanta ka ji ka gaji da ita, ko kuma saboda kangare wata da rashin da'arta ka ji ka gaji da ita. Fa in karihtumuhunna, in kun ƙi su saboda wani halin, saboda wata ɗabi'ar, fa asa an takrahu shay'an, to kwa iya kin wani abu fa wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, ƙarshe kuma Allah ya sanya alkhairi mai yawa tattare da shi. Abin nufi ta iya yiwa ga ta mummuna ce, in zaka kita ne dan muninta kadai, to zaka samu tana da waɗansu ɓangarori wanda kyakkyawa ba su da shi. Abbas Mahmud al-Aqqad ma ke cewa wanda duk ya karanta halayyar ƴa mace, wanda duk yake da falsafa ta ƴa mace, ya tabbatar cewa mummunar mace ta fi kyakkyawa iya riƙe ɗa namiji. Wannan shine abin da ya fi rinjaye a cikin rayuwa. A iya samun wata gashi tana da kyau kuma ta iya riƙe ɗa namiji, amma galibi mace mai kyau gani take alfarma ta yi maka, kuma gani take a yau kullum ta je ta kalli jikinta lokacin da take ado, ta yi wa kanta murmushi a cikin dressing mirror, sai ta ga cewa in ban da kaddara ya zan zo na ƙarƙashin ka, sai ta ga cewa ai yanzu ko yanzu ka sake ni zan samu waɗanda za su zo suna rashin a kaina, wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza, wannan yana cewa kaza. Da haka kullum sai ta yi ta maka yanga. To ita kuma mummuna saboda rashin da ta rasa na wani ɓangaren kyau, ko kar mu ce mummuna, mai ƙarancin kyau, ko ba haka ba? Na ga ba kwa so a faɗi kalmar go. Ita wadda take da ƙarancin kyau sai ga Ubangiji ta'ala ya ba ta basira na iya kula da gida, na iya riƙe ɗa namiji, na iya lallashinsa. Wani lokacin sai ku ga mutum yana tare da mace bata kai ta kawo ba, tana masa abin da ya ta ga dama kuma yana riƙe da ita. Ana cewa yanzu wannan, yanzu Allah ita ya take masa haka. A ku tambaye shi bayani, shi ya san me yake ji. Ku ne ba ku san dajin garin ba, shi ya yadda ya riƙe a haka, ku ba ku sani ba. To irin wannan ko baiwa ce Allah yake biyo kowa. Waccan da aka samu ragowa ta ɓangaren kyau sai aka cike mata da kyakkyawan mu'amala da waɗansu dabaru da kissa na riƙe ɗa namiji, ta yadda mutum ba zai damu ba. In ka kalle ta kaga akwai ƙarancin kyau, sai ka tana waɗansu halaye nata da ɗabi'unta da kissa da jan hankalinta wadda kuma kyakkyawar ba ta da su. Ka biya sadaki mai tsada kuma babu wannan kissar. Ka biya sadaki mai tsada ka kawo sarauniya gidanka, dole ta maka iko. Fa in karihtumuhunna, idan kun ki su ta wani ɓangaren, fa asa an takrahu shay'an, kwa iya kin abu, Wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, kuma Allah ya sanya alkhairai masu yawa ƙarƙashin ƙasa ta tare da shi ba ku sani ba. Kila wannan mai ƙarancin kyan ita ce za ta haifa ma 'ya'ya, waccan kuma ba ta haihuwa. Kila mai ƙarancin kyan ita ce za ta taimaka wajen tarbiyyantar 'ya'yan nata da na wanda ba nata ba, ta tsaya ta kula da su, tsaftar su, makarantar su, komai da komai. Waccan kuma ba za ta yi wannan ba. Ma'ana dai kowace sai ka samu tana da wata baiwa. To sai mutum ya lura da mace, ya kalle ta ta dukkan bangarori, ba ta ɓangare guda ɗaya ba. Ba fuska kadai zaka kalla ba, ka kalli halaye da ɗabi'u da sauran al'amura da ya kamata a kula da su. Sai kuma aya ta gaba ta ce mi?
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Ubangiji ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawj, idan kun yi nufin musanya wata mace da wata, kana tare da wannan sai ka ji ta fita daga ranka, sai ka ji ba za ka iya zama da ita ba, ba ka iya haƙurin zama da ita, kana jin tsoron ka cuce ta, sai ka sake ta da nufin ka auro wata. Shine aradtum istibdala zawjin makana zawj wa ataytum ihdahunna qintaran, ɗayar da kuke son ku rabu da ita din kuma kun riga kun bata kintar, dukiya mai yawa, kun kashe kuɗi wajen aurenta, sadakinta da tsada, yanzu kuma ta fita daga ranka ko tana maka waɗansu halayyar da ba za ka iya jurewa ba. To sai ka kalli in sake ta, sai ka kalli yawan sadakinka, sai ka ji wani na ƙoƙarin ya ce to a bashi sadakinsa kafin ya sake, sai Allah ce fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi komai cikin sadakin da kuka bata, sai dai ka sake ta a haka ta tafi. Kar ka ƙwace komai cikin kayan da kai mata, sai dai ka sake ta a haka ta tafi da dukkan abin da ka kashe din da dukiya, ko da akwati nawa kai, ko da atamfofi nawa kai, fala ta'khudhu minhu shay'a. Ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina, shin kun karɓi wannan abin a matsayin buhutanan, kage da kirkire, dan ba ku da yanci ko ba ku da haƙƙi na karɓa, ya zama to kamar kirkira kenan kuka yi. Wa ithman mubina, da laifi wanda yake mabayyani. Wa kaifa ta'khudunahu, ta yaya za ku karɓi abin daga hannunsu? Wa qad afdha ba'dukum ila ba'd, alhali sashin ku ya tare da sashi. Lafazin al-ifda'u waɗansu malamai sun fassara shi da cewa aljima, saduwa. Ta yaya za ku karɓi wani abu a hannunsu bayan kun taɓa saduwa? Waɗansu malamai suka fassara shi da cewa alkhalwa, keɓantuwa kai da ita ko da saduwa bata faru ba. Ta yaya za ku karɓe wani abu daga hannunsu bayan kun samu daman keɓantuwa a ɗaki da kai sai ita, kun sa labule ko kun sa ƙofa kun rufe? Matar da duk har ka samu wannan damar da ita, ba shi halatta ka ƙwace abin da ka bata wajen aurenta. Sawa'un keɓantuwa kuka kai da ita a ɗaki, kamar yadda waɗansu malamai suka ce. Waɗansu malamai suka ce a'a, sai in jima'i ya faru. Waɗansu suka ce ko jima'i bai faru ba, kun dai keɓantu da kai sai ita a ɗaki, kun keɓantu, ta yi maka ado ko ta cire kayanta, ka ga abin da in ba dan ɗaura auren ba da baka isa ka gan shi ba, shikenan. To babu hali ka ce zaka karɓe wani abin da ka kashe wajen aurenta. Wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, kuma sun riƙe alƙawali mai ƙarfi tattare da ku. Waɗansu malamai suka fassara alƙawali mai ƙarfi cewa wato ainihin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa sadakin da kuke bayarwa shi ya halatta muku ganin su ko saduwa da su, ya zama alƙawali mai ƙarfi kenan. Waɗansu malamai suka fassara ɗa ko haihuwa da Allah ke bayarwa a tsakaninku shine alƙawali mai ƙarfi. Duk wanda aka ciri wani ɓangare na jikinka da wani ɓangare na jikinta aka gina jariri, ɗa ba ɗaya ba, biyu ko uku ko huɗu, ko da ɗaya ne ma, ai an samu kyakkyawan, an samu alƙawali mai ƙarfi tsakaninka da ita. Ma'ana yanzu wannan matar uwarta kamar uwa take auren ka wadda ta haife ka, inda daga kai sai ita a duniya ba hali ka aure ta. Yarta ta cikin ta, ko da ba yar taka ba, da za ta je wani gida ta yi aure ta haifi wata ya, ba hali ka auri wannan yar, ko da ku kaɗai kuka rage a duniya. Dan akhadna minkum mithaqan ghaliza, sun riƙe alƙawari mai ƙarfi ta tare da ku. Sai Allah ce
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Ubangiji ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum, kada ku auri wadda iyayenku maza suka aure ta, minan nisa'i cikin mata, illa ma qad salaf, sai fa abin da ya riga ya shuɗe baya a tarihi a lokacin jahiliya kafin saukar wannan aya, kafin zuwan musulunci. Innahu kana fahishatan wa maqata, innahu lalle auren matar da mahaifinka ya aura kana fahishatan, ya kasance alfasha ce, abu ne mai muni, wa makata, sannan abu ne da ya kamata a kyamace shi a tsaniyinsa, wa sa'a sabila, kuma tafarki ne wanda yake mummuna, ya munana a matsayin tafarki. Malamai sun tattauna dangane da maɗin da ke cikin wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Waɗansu malaman suka ce ma ce wadda take masdariya, ay la tankihu nikaha aba'ikum, kar ku yi aure irin auren da iyayenku suke na lokacin jahiliya, auren da babu sadaki, ko aure na musayan yar mace, kana da ya ina da ya, sai in baka tawa ka bani taka, an yi musaya kenan. Kar ku yi irin wannan auren, shine Allah madaukakin sarki ke nufi idan an ce ma a nan gurin wato ainihin masdariya ce. Waɗansu malamai suka ce a'a, ma a nan mausuliyya ce, wala tankihu ma nakaha aba'ukum daidai take da ma din da ke cikin fankihu ma taba lakum minan nisa, irin matayen da iyayenku suka aure su bai halatta ba kai da ka zo ka ce zaka auri matar da mahaifinka ya aura, sawa'un da ya aure ta ya tare da ita bai tare da ita ba, saduwa ta faru saduwa bata faru ba, matuƙar mahaifi ya auri mace kai da haramun ne ka ce zaka aure ta. Shine wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa, ba lalle ba ne ya kasance waqa aljima, a kila ya faru kila bai faru ba. Allah ce illa ma qad salaf, sai irin abin da ya wuce a baya a tarihi, ma'ana wannan kan ya riga ya wuce, babu laifi a kai, ko kuma ba za a zarge ku ba tun da lokacin nan aya bata sauka ta haramta muku ba. Sai Allah ce
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Ubangiji ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haranta muku auren iyayenku mata, wa banatukum da ƴaƴanku yan mata, wa akhawatukum da kuma ƴan uwanku, yayyanku ko kannanku, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, wa ammatukum, haka an haramta muku auren gwaggwaninku, ma'ana dukkan wadda take ya ko kanwa ga mahaifinka ita ce amma, amma jam'in su kenan. Wa khalatukum, haka an haramta muku auren yan uwan mahaifanku mata, duk wadda take ya ga mahaifiyarka ko kanwa gare ta ita ce khala, jam'in su ya zama khalat. Wa banatul akhi, haka ƴaƴan dan uwanka, wannan dan uwan wanne ko kaninka ne, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, domin ya ta wanka ko ta kaninka Wannan ta zama kamar yarka kenan, don haka haramun ne ka aure ta. Wa banatul ukhti, haka ƴaƴa mata na ƴar uwarka mace, yarka ko kanwarka, uwa ɗaya uba ɗaya kuke da ita, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ƴaƴanta dai sun zama haramun a gare ka. Idan muka lissafa a nan gurin, mun samu mata guda nawa kenan? Guda bakwai kenan, waɗanda aka haramta mana su ta fuskar dangantaka. Iyaye, wato uwa, haramun ne mutum ya auri uwa ko ƴarsa, ina fata an fahimta, ko ƴar uwarsa, wato ya ko kanwa kenan, ko ƴar uwar mahaifinsa, yarsa ko kanwarsa, ko ƴar uwar mahaifiyarsa, yarta ko kanwarta, ko ƴar ɗan uwanka namiji, wanka ko kaninka, ko ƴar ƴar uwarka ta mace, yarka ko kanwarka, yarta. Kaga guda bakwai kenan mata waɗanda aka haramta maka ta fuskar dangantaka. Kar ku manta lokacin da aka ce ya aka yi shiru, jika ma ta shiga ciki, dan jikar ka ma ɓangare ne na ƴaƴanka ai. Dan kar wani ce ai ƴata ce aka ce haramin aure, jika ko mutum zai aure ta kenan, ga wannan kuskure ne, dan tana cikin bana. Kar kuma mutum lokacin da aka ce ummahat ya ce ai uwa aka ce banda kaka, mutum ya halatta ya aure kakarsa, ya ta shiga cikin wato ainihin ummahatukum kenan. Ina fata an fahimta. Kamar yadda kuma ne magana yar uwa, wannan kan ya ko kanwa, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, duk ta shiga ciki. An fahimta ko? Wato dai nau'ikan mata guda bakwai aka haramta maka ta fuskar me? Dangantaka. Sai kuma guda shida da za su biyo baya, waɗanda su kuma an haramta maka su ne ta fuskar shayarwa da kuma sarakuntaka. Shine Ubangiji ta'ala ce wa ummahatu nisa'ikum wa ummahatu, na'am, wa ummahatukum allati arda'anakum, kai da iyayenku waɗanda suka shayar da ku. Ita ba ita ta haife ka ba, amma ta shayar da kai. An gane ko? Wa akhawatukum min ar-rida'a, da yayye ko kannanku ta fuskar shayarwa. Yarinya ce wadda take yarka, yarinya ce wadda ta girme ka ko ka girme ta, aka shayar da ku, ba gida ɗaya kuke ba, kila ma kabilan ku ba ɗaya ba, kila kai bakin fata ce ita farar fata, amma mace ɗaya ta shayar da ku, to ta zama daidai yarka wadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya kenan. Yadda ba za ka aure yarka ba, ba za ka aure ta ba. Haka matar da ta shayar da kai, ita ma ta zama daidai da mahaifiyarka kenan, yadda ba za ka aure mahaifiyarka ba, ita ma ba za ka aure ta ba. To amma wace shayarwa ce wadda take tabbatar da haramci? Da can a farkon musulunci shayarwar da take tabbatar da haramci guda 10 ne, so ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har zuwa 10. To amma daga baya sai aka shafe, sai aka mayar da shayarwar da ke tabbatar da haramci ta zamanto so 5. Ina fata an fahimta. Da haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari, umma na Aisha take cewa ya kasance da daga cikin abin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ashru rada'atin ma'lumatin yuharrimna. Da can shayarwa guda 10 sanannu suke tabbatar da haramci. Da ba zai auri matar ba, ba kuma zai auri ƴaƴanta ba dan sun zama yayye ko kanne gare shi. An gane ko? Fa nusikhna bi khamsin ma'lumatin, sai aka shafe aka mai da shi shayarwa guda 5 ce. Wa tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa hunna mimma yuqra'u min alquran. Har manzon Allah ya mutu ana karanta wannan a matsayin Qur'ani. Abin nufi an shafe ta, amma waɗansu labarin an shafe ayar ta fuskar karatunta bai zai musu ba, suna karanta ta a matsayin Qur'ani ne, sai daga baya suka ji labari, labarin ya yi jinkirin zuwa wajen su. To abin nufi shayarwa dai wadda take tabbatar da haramci so 5 ne. Abin da ake nufi da so 5, a baiwa yaro mama ko ya kama shi da kanshi ya tsotsa ya saki dan ganin damarsa ba tare da an ƙwace ba, to ɗaya kenan. Idan ya sake kamawa ya sha har ya saki dan kansa, biyu kenan. A yi haka har sau 5, to haramci ya tabbata kenan. Amma idan lokacin da ya kama kamun farko yana sha aka tankube ya sake kamawa, wannan duk cikon na ɗaya ne. Sai in ya saki da kanshi ne ya zama mai ɗaya, ya sake kamawa ya sha har ya saki dan kansa, biyu. A yi haka har sau 5, to wannan matar ta zama uwa a gare shi, bai halatta ya aure ta ba. Ƴaƴanta sun zama yayye ko kanne, bai halatta ya aure su ba. Shine wa ummahatukum allati arda'anakum, iyayenku mata waɗanda suka shayar da ku, wa akhawatukum min ar-rida'a, da yan uwanku ta fuskar shayarwa ba ta fuskar haifayya ba. Wa ummahatu nisa'ikum, sai kuma iyayen matanku. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum, duk matar da take wato ainihin uwa ga matarka, wato haramun ne ka aure ta. Ina fata an fahimta. Ka auri ya, to haramun ne daga baya ka zo ka auri mahaifiyarta. Matukar ka ɗaura aure tsakaninka da wanci, ko da daga baya Saki ya faru ba tare da saduwa ba, haramun ne ka auri mahaifiyarta. Ina fata an fahimta. Ballantana kuma saduwa ta riga ta faru, ai ba mahaifiyarta ta zama to kamar mahaifiyarka kenan. Shine wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku waɗanda suke cikin gidajenku, min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, waɗanda matan da kuka taɓa saduwa da su suka haife su. Ma'ana agola ita ce ya auren matarka. Idan ka auri mace, to yarta wadda ta haifa a wani gida takan zama haramun akan ka dai da sharaɗi, da sharaɗin in bayan yin auren ka sadu da uwar. Amma daga yin aure wani abu ya zo faru baka taɓa saduwa da mahaifiyar ba sai ka sake ta, ya halatta ka aure yar. Dan an ce min nisa'ikum allati dakhaltum bihin, sai in matan ku ne wanda kun taɓa saduwa da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, in ko baku taɓa saduwa da matayen ba, fala junaha alaikum, babu laifi ku aure ƴaƴan su kenan. Ma'ana idan mutum ya auri mace sai wani abu ya faru sai ya sake ta, bai taɓa saduwa da ita ba, ya halatta ya auri yarta. Amma shin ya halatta ya auri uwarta? Bai halatta ba. To saboda me kenan da uwa da ya wa tafi haƙuri kenan? Ma'ana ita uwa idan ka aure ta ba abin da ya faru ka sake ta, wata za ta iya yafewa ka aure ita ba komai. Amma wato ainihin ya ba za ta yadda ba ka je kuma ka auri uwarta. Amma ka auri yarta ta yadda, amma ka auri uwarta sai ta yi kishi da uwarta, amma za ta iya yafewa, ba za ta yi rikici da yarta ba. Ina fata an fahimta. Shine fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum. Wa halailu abnaikum, halail jam'i ne na halila, halila ita ce matar aure. Wa halailu abnaikum, da ƴaƴa da matayen ƴaƴanku maza, alladhina min aslabikum, da wanda yake na cikinka. A nan gurin matar da ɗanka ya aure ta haramun ne daga baya kai ka zo ka aure ta, sawa'un ya rabu da ita ko bai rabu da ita ba, sawa'un ya taɓa saduwa da ita ko bai taɓa saduwa da ita ba, haramun ne dai ka aure ta. Ina fata an fahimta, dan matar ɗanka ce. Da aka ce min aslabikum dan a fitar da ƴaƴa wanda suke ba sa cikin abu na usulbi, kamar ɗa wanda kawai tabanninsa kai, samun shi kai maraya ne sai ka maishe shi ɗanka, ake kiran shi da sunanka. Wannan baya daga cikin hukuncin ƴaƴa ta fuskar gado, ta fuskar haramcin aure. Ina fata an fahimta. Da haka manzon Allah ya yi tabanni da Zaidu bin Harisa, ya ce kai ɗana ne, zan gaje ka, ka gaje ni. Daga baya Allah ya rusa wannan al'adar. Cikin rusa al'adar sai ya zanto an halatta manzon Allah ya auri ya auri mace kai da Zaidu bin Harisa ya aura, ita ce Zainab bintu Jahash. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Wannan shine hikimar cewa min aslabikum, ƴaƴanku wanda kuka haifa. Kaga a nan ɗanka da ka haifa ya shiga ciki, jikanka, ɗan ɗanka ko ɗan ƴarka, shi ma dai yana cikin min aslabikum a cikin ma'anar aya ɗin, a babin wannan na maganar hurma ta ɓangaren auratayya. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka haramun ne ku haɗa yan uwa guda biyu, ya da kanwa, lokaci guda. Sai dai idan ka auriya bayan kun rabu ka auri kanwa, ka auri kanwa bayan kun rabu ka auriya, ko ka auriya bayan ta da suka auri kanwa, ko ka auri kanwa bayan ta da suka, amma ka hada su lokaci guda su yi kishi haramun ne. Lokacin da ba ɗaya ka iya auren ɗayar, amma ka hada su shine wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf, sai dai irin abin da ya wuce a baya kafin saukar ayar, wannan ba ku sani ba. Inna Allaha kana ghafurar rahima, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance ghafuran mai gafara, sannan kuma rahiman mai jin kai. To ne idan muka lura guda bakwai mun ce ta fuskar dangantaka, sai kuma guda nawa? Guda shida su kuma ta fuskar shayarwa da kuma sarkunta. To amma su ma guda bakwai ne, sai dai cikon na bakwai din sunna ce ta kawo su. Shine hadisin da manzon Allah ke cewa ba a haɗa mace tsakaninta da kanwar mahaifinta ko tsakaninta da kanwar mahaifiyarta. Ma'ana idan ka auro ya mace kuna tare, sai ga kanwar mahaifiyarta ko yarta, bai halatta ka auro ta ka haɗa su ba. Ko kanwar mahaifinta ko yar mahaifinta, bai halatta ka ɗauko ta ka haɗa su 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 kishi tare ba, bai halatta ba. Amma idan ka saki ɗaya ka iya auro ɗayar, amma ka haɗa su shi ma kal ukutai ne kenan. Aljam'u shine almamnu, amma idza furrika bainahuma fa jaiz. Idan an raba tsakanin su, ka auro wancan sannan ka saki ka auro wannan, wannan babu laifi. To kaga shine cikon na bakwai. Kaga mata adadi 14 kenan waɗanda aka haramta auren su. Duk matar da ba za ta shiga cikin wannan jerin ba, ma'ana ya halatta ka aure ta. In ka ga baka aure ta ba, to sai dai kawai Ko ka karantawa mijinta ko wani abu ko wani abu ko wani abu. Kaga a ciki ba matar abokinka, ma'ana abokinka zai iya sakin mace ka aure ta kenan. Ba matar wanka, wanka ko kaninka zai iya sakin mace kai ka aure ta, ko tana cikin waɗanda aka lissafa anan? Ba ta cikin wanda aka lissafa anan. Ba a ce ba wa azwaju ikhwanikum, ba a ce wannan ba. Ina fata ko nisa'i ikhwanikum. Sai dai kawai mutum idan ya san cewa za a samu rigima, zumunci zai rabu, ya bari dan wannan, amma ba dan nassi ne ce masa haramun ba. Ina fata an fahimta. Matar baffansa ma haka, baffansa kan ai ba shine mahaifinsa ba shi ma. An gane ko? Aya ta gaba sai ta ce mai dan cikon wannan ce.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما.
Wal muhsanatu minan nisa, wannan dukkan shi ma'atufin ne akan hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa kaza wa kaza wal muhsanatu minan nisa'i. Haka an haranta muku masu mazaje cikin mata. Duk matar da take da miji haramun ne kai kuma ka zo ka ce zaka daura aure akan aure, sai in miji ya sake ta, sai in ta yi idda. Minan nisa'i cikin mata, illa ma malakat aymanukum, sai fa abin da daman ku ya mallaka. Ma'ana mace ko tana da miji sai aka je wajen yaƙi sai ya kasance mijinta kafiri ne, kuka ci su da yaƙi, aka taho da ita a matsayin baiwa ko kuyanga, shikenan kama ta a ƙarƙashin bauta ya kashe aurenta tsakaninta da mijinta. Yanzu idan aka baka ita a matsayin kuyanga ko baiwa ta faɗo cikin rabanka na ganima, ya halatta saduwa da ita idan ta yi istibra'i, shine jini ɗaya, shikenan ba maganar cewa wancan ya sake ta ko bai sake ta ba, domin kama ta a matsayin bauta ya kashe aurenta tsakaninta da mijinta wanda yake bai musulunta ba. An gane ko? Shine ma'anan wal muhsanatu minan nisa. Haka haramun ne matayen da suke da mazaje ku ce za ku neme su ko ku ce za ku aure su, illa ma malakat aymanukum, sai fa abin da daman ku ya mallaka a hauren yaki, wannan kan ai sun zama naku idan sun yi istibra'i. Kitaballahi alaikum, wannan hukuncin Allah kenan da ya zartas akan ku. Kitab din yana nufin maktub kenan, abin da aka rubuta akan ku kenan na hukunci aka zartas. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, Allah ya halatta muku matan da duk ba waɗannan ba. An tabbata gobe amwalikum, ku je ku neme su ta hanyar kashe kuɗin ku. Muhsinina, kuna masu ƙoƙarin katangance kanku daga zina, gaira musafihina, ba ta sunan zina ba. Ka kashe kuɗi ka yi aure ya halatta. Matar da zaka aure ta ka yi mata wannan hidima, ka yi mata wannan hidima ya halatta. Amma ka je ka yi wa karuwa, ka je ka yi wa kilaki, ka je ka yi wa matar da fasikanci zaka yi da ita, wannan bai halatta ba. Shine wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum, ku nemo waɗansu matan da ba waɗannan ba wajen aure, an halatta muku ku nema da dukiyarku. Muhsinina, kuna masu ƙoƙarin katangance kanku, gaira musafihina, ba masu fasadi ko barna ko zina ba. Famastamta'tum bihi min hunna, cikin su duk waɗanda kuka ji daɗin zama tare da su ko kuka tare tare da su, fa'atuhunna ujurahunna farida, to lalle ne ku ba su sadakin su faridatan wanda yake wajibi. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida, babu laifi akan ku cikin abin da kuka yarda da shi ku baiwa matanku baicin farilla din da aka ce. An yanke maka sadaki an ce 20,000, ka biya 20,000, an ɗaura aure, ta zo gidanka mako ɗaya mako biyu, ka ji daɗin zama sai ka ji ashe sadakin ma yayi arha, sai baiwar Allah ga ƙarin wata 20,000, ya halatta. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida, wato babu laifi abin da kuka ƙara bayan na farilla, bayan wanda aka yanke sai ka ƙara wani abu akai, babu laifi. Ko ka sai mata waɗansu kaya, ko ka sai mata waɗansu kayan gida, ko kayan kwalliya, ko kayan girki, ko kayan tufafi na sawa, duk ka saya ka kawo ka ƙara, to wannan duk babu laifi. Inna Allaha kana aliman hakima, Ubangiji ta'ala ya kasance aliman masani sannan kuma hakiman mai hikima cikin al'amuransa. Ko shakka babu Ayar akwai ragowar bayani a cikinta, to amma lokaci ba zai ba mu dama mu yi ba, sai dai mu takaita sai yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.